Wasu rahotanni na nuna yiwuwar sojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar su iya amincewa da sakin hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad da iyalansa a kowane lokaci daga yanzu. Tun a watan Yulin da ya gabata, sojoji da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ke tsare da Bazoum Muhammad. Mabambantan majiyoyi daga cikin Nijar da makwabciyarta Najeriya sun tabbatarwa da jaridar Daily Trust cewa akwai yiwuwa na sakin hamɓararren shugaban, inda jaridar ta rawaito cewa tuni aka fara shirin sakin hamɓararren shugaban cikin watan da muke ciki na Ramadana. A cewar bayanan, har yanzu akwai dambarwa dangane da buƙatar hamɓararren shugaban ta ci gaba da zama a cikin Nijar ba tare da fitarsa kowace ƙasa ba, wanda shine dalilin da ya kai ga gaza sakin shi har kawo wannan lokaci. Bazoum dai na samun cikakken goyon bayan shugaban Faransa Emmanuel Macron da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da jagoran Bola Ahmed Tinubu. Dalili da ake ganin shine ya sake tsaurara matakan sakin nasa daga sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar a yankin Sahel. Tun bayan hamɓar da gwamnatin ta Bazoum a watan Yuli da ya gabata, Nijar ta gamu da zafafan takunkumai daga Faransa da ECOWAS, lamarin da ya zafafa alaƙa tsakanin Nijar da makwabciyarta Najeriya. Baya ga Nijar, ECOWAS ta kuma lafta wasu zafafan takunkumai kan Mali da Burkina Faso, su ma duk waɗanda ke fuskantar juyin mulki. Wata majiyar diflomasiyya da kuma ɓangaren 'yan jaridu sun tabbatarwa da Daily Trust cewa an fara tattaunawa don sakin hamɓararren shugaban Bazoum Muhammad. Daily Trust ta kuma kafa hujja da wata fitacciyar jaridar Nijar da ake wallafawa a harshen Faransanci. Ita ma ta yi dogon sharhi game da shirin sakin Bazoum, amma bisa sharaɗin fitarsa don ci gaba da rayuwa a wata ƙasa. Batun da hamɓararren shugaban ya ƙi amincewa. Tun a cikin watan Yulin bara ne dai sojojin Nijar suka tsare hamɓararren shugaban Bazoum da mai ɗakinsa da kuma ɗansa Salim gabanin sakin ɗan nasa a ranar 9 ga watan Janairun shekarar nan. Fitaccen malamin Islama a Najeriya, Sheikh Ahmad Gumi, ya game da kakkausar suka daga ɗaiɗaikun al'umma, musamman a mabambantan dandalin sada zumunta, ciki har da Twitter wato X, bayan ta da ya miƙa na shiga tsakani don ceto ɗaliban firamare da sakandare na garin Kuriga su 287 waɗanda 'yan bindiga suka sace a makon jiya. Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya, ya yi wannan nema ne bayan da a ranar Alhamis ɗin da ta gabata 'yan bindiga suka farwa makarantar firamare da sakandare a garin Kuriga da ke a ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna tare da sace ɗalibai 287. Wata sanarwa da ofishin Gumi ya fitar ta bayyana aniyar malamin ta ganin ya taimaka wurin tattaunawa tsakanin gwamnatin Najeriya da 'yan bindiga a ƙoƙarin kuɓutar da tarin ɗaliban. Sanarwar ta Gumi ta ce akwai buƙatar gwamnati ta yi amfani da salo da ta yi wurin kuɓutar da fasinjan jirgin ƙasar Abuja zuwa Kaduna da 'yan bindiga suka sace cikin watan Maris ɗin 2022. Kazalika, Sheikh Gumi ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kauce wa makamancin kuskuren da magabajinsa Muhammadu Buhari ya yi wurin ƙin amincewa da tattaunawa tsakaninsa da 'yan bindiga. A cewar Gumi, shawararsa ita ce gwamnati ta shiga tattaunawa da 'yan bindiga ba kaɗai dangane da ɗaliban na Kuriga ba, har ma da sauran ilahirin waɗanda ke tsare a hannun 'yan garkuwan. Sanarwar ta rawaito Gumi na cewa a shirye yake ya shiga a tattauna ta fahimtar juna da shi don samun kuɓutar da waɗannan ɗalibai na Kuriga. Jihar Kaduna na cikin jihohi na arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga.